Ai Annabi ya ce a haihuwa da yawa.
Tanakahu tanasalu.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sun ce ai Allah ya ce duk bakin da ya halatto zai ba shi abinci. Saboda haka ba mu ne za mu hana yara su tashi.
Haka ne. Zan fara da wannan na biyu, duk bakin da ya halitto zai bashi abinci. Sai dai idan masu handama suka haɗa abincin dubban mutane suka cinye, kamar tsarin rayuwar duniya da ake yi yanzu. Wato akramakallah, mutane suna buƙatan fahimtar wasu abubuwa. Matsalan hayayyafa da 'ya'ya da yawa matsala ce mai alaƙa kai tsaye da halin da ake ciki na al'umma da kuma wato inda ake rayuwa, watan zamani da waje. Idan al'umma ta zama al'ummar musulmi suna da ƙaranci, suna buƙatan su yawaita kamar al'ummar musulmi a Madina a wannan lokacin, suna buƙatan ƙarfi da yawa da isti'ana da kamar yanzu da yawa daga al'ummun Turai, yadda suke shajja a yawan aure da ƙarin haihuwa da sauransu, kada a haifi ɗa ɗaya kawai da sauran makamantan wannan, saboda wannan buƙatan. Lallai haka ne ka'idar take. Amma haka kuma idan ya zama rayuwa ce irin ta kaman ƙauye, wadda tana dogara ne da hannu kuma babu nauyi da yawa. In aka haifi yaro, tun wajen haihuwansa dai abin da ake nema don a haife shi a karɓe shi ba wani abu ba ne. Dan kila in sun buƙaci ɗan wani abu, askan da aka yi wa aka yanke cibin kakan shi ko yayan shi, afwan, aƙalla dai wanda ya ba shekara 5 ko 6 ko 7 ko 10, haka shi ma aka yi ta yanke wa wasu. Kuma ungozo mace makociya wacce ba abin da ake bata sai wani abu daga cikin naman suna ko ɗan wani abu dai ba da bai taka kara ya karya ba, ita za ta karɓi haihuwan da kuma ba in ma an haihu ɗin karo karo ake yi saboda zumunci a kula. Kuma yaron ba wani makaranta ake kai shi mai tsada da ya taso shekara 10, ƙasa da shekara 10 za a bashi fatanya ya je gona a taru tare a noma abin da za a ci. Irin wannan rayuwan dan sun hayayyafa suna da uzuri kila. Amma idan zamani ya canza, ya zama yaran nan suna buƙatan kula, suna buƙatan kula saboda kalan zamanin da muke ciki. Da kowane mutum a cikin unguwa yaya ne ko baba na duk yaran unguwa. Yanzu kuma abin da kawai wannan masu girman a unguwa suke buƙata, a ɗan kawar da kai daga yaran, su fara koya musu shaye-shaye, su fara koya musu munanan ɗabi'u. Saboda haka a wannan yanayin da mutum ya san cewa zai haifi yara, baya da lokacin da zai ba su na kulawa, baya da lokacin da zai ba su na tarbiyya, kuma mujtama ɗin da ake rayuwa a cikinsa ba mujtama ne mai taimakawa wannan kulawan, wato wanda za ta taimaka masa cikin wannan kulawan da wannan tarbiyyan ba. Kuma bayan wannan duka ba yi da ƙarfin, saboda rayuwan ta zama madiya, wato too material, ta yanda ka dai sani daga haihuwan ma yanzu da tsumma ne ake sa wa yaro in ya yi najasa a ciki a cire a wanke a ƙara sa mashi wani. Yanzu pampers ne, pampers kaɗai ya isa magana. Kowace mata abin da take so ya gama ta naɗe ta yar, yaran pampers ne. Ko in ya fara tasowa magana ake yi na hidindimun karatu, hidindimun rayuwa, hidindimun asibiti, hidindimun kuma. Sannan muna yawan faɗi mu ta cewa ƙasarmu na da arziki, na da arziki. Shi arziki kalma ce nisbiya, kalma ce nisbiya. Wato menene nisbiya? Relative. Na'am, idan kuna ku 10 kuna da miliyan 100 misali, kila kuna da arziki.
Amma in kuka zama ku 100,000 kuna da miliyan 100, miliyan 100n ce dai, amma ba ku da arziki. Balle ma idan ba ku kyautata amfani da attaƙal bashariyan da Allah ya baku, watan baiwa na ɗan adam da kuke da shi. Sai ka samu mutum nawa ne cikin tarin al'umma suke ba da gudunmuwa na gaskiya cikin ginin al'umma. To don haka a wannan yanayin da muke rayuwa, kawai ba abin da muka iya sai kare tanakahu tanasalu, mai ta auratayya, muna haihuwan 'ya'ya, ba mu da kula da wannan 'ya'yan, mujtama ba mai tausayi da zai taimake mu cikin kulawa da shi ba, mu kanmu ba mu tsaya ba. Sannan hukumomi ma corruption ya danne lamurra abin da ya kamata. Ba na ce in an raba mawarid ɗin zai ishi al'umma ba ne, amma akalla za a kamanta. To wannan kamantawan ma kuma ba a same shi ba da dalilai da dama. Baya daga cikin hikima, baya daga cikin hikima. Abin da muke buƙata yanzu shine iyaye su duba su ga maza da mata yaya suke da lokacin baiwa 'ya'yansu kyakkyawan tarbiyya, tarbiyyar da addini ta yi umarni da shi. Suna da lokaci, suna da lokacin da za su iya renon waɗannan yaran, suna da lokacin da za su iya kulawa da wannan yaran, suna da lokacin da za su iya baiwa wannan yaran. Yanzu ilimi kawai, ilimi kawai. Kuma sannan zai yi wani ya ce ai wannan duk ba sharaɗi ba ne, ba kaza ba. To amma shi wanda yake yin wannan ya san me yasa yake yi, ya san me yasa ya zama shi sharaɗi. Karatu kawai in kana son ka ba yaro, a zamanin da lokacin da yaro rayuwa take dogara da hannu kaɗai, da yaro ya kai shekara 17, shekarun balaga, ba ma wajibi ba ne iyaye masu ciyar da shi, saboda fard ɗin ƙaddarawan shine a wannan shekarun ko dako zai iya zuwa yi da kanshi ya riƙe rayuwansa, komi zai iya yi tunda ya kai shekarun da zai iya yin wani abu da hannunsa ya rayu. Yanzu rayuwa ta koma ƙwaƙwalwa, ita kuma ƙwaƙwalwa don a gama tarbiyyantanta an zo da wani tsari, wai a yi karatu, a yi primary, a yi secondary, a yi jami'a, bayan jami'an ma kila ana buƙatar wasu professional certificates, ana buƙatar wasu ƙara ƙwarewa a wasu abubuwa. Sai ga yaro kafin ya kai lokacin da zai iya tsayawa ya dogara da kansa, aiki ne mai yawa al'umma take buƙatar ta yi a ciki. Don haka tanasalu a nan, takafaru a nan, gaskiya yana nufin ƙarfi, yawa ne na ƙarfi, ƙarfi ne na al'umma, ba ƙarfi na guzuma ba, ɗa kwance uwa kwance, ƙarfi na yawa na al'umman da za ta yi yawa da ƙarfi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wata rana, ya ce a ƙirga mashi mutanen Madina. Aka ƙirga irin ƙirgawa na ƙaddarawa, aka ce sun kai mutum 12,000. Ya ce to mutane 12,000 sun isa su gina duk abin da ake so. In kaga kun kasa yin wani abu to ba dan ƙaranci ba ne, sai dan ba ku haɗu kun yi wajibin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mutane suna nan kaman raƙuma 100, amma a ciki ba za ka sami wacce ta iya ɗaukan mutum da kaya ta tafi ta je inda ake son zuwa ba. Abin da nake so in faɗi a nan a taƙaice, wato al'ummarmu tana buƙatan ta faɗaka cewa, ina jin ana so a kira sallah ko? To bari mu jira a kira sallah tukuna sai mu ci gaba. Ok, ba kiran sallah ba ne. Na? Ok.
To, saboda haka taƙaice, akramakallah, abin da nake so in faɗi shine a mu yanzu matsalar mu ba yawa ba ne. Matsalar mu kyautata amfana da wannan yawan namu. Mu mai da su mutane wanda addini zai alfahari da su, ba karmami ba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kuna nan da yawa, amma yawa kamar na karmami. Ko yushikul umamu an tatada'a alaikum kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha, qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah, qala bal antum kathir lakinnakum butha'un ka butha'is sayl. Kuna nan kun zama kaman irin wannan karmamin da yake taruwa a saman ruwa, ruwan da yake gudu, kawai yana gudu da ku ba duk inda aka nufa. Wato butha'us sayl ɗin nan, ban san ko wani yayi littafi akan shi ba, amma ya cancanci a wallafa littafi akan wannan tashbihin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gutha'us sayl, wato me yasa aka kamanta mu? Ina yawan wannan magana. Shi fa gufa, in ka lura da yanda yake, tarin ciyawa ne da itatuwa da kara da sauransu a saman ruwa. Zaka gan shi ya taru, ka ɗauka dutse ne ma, ka ɗauka wani abin a zo a gani ne, amma da zaka ɗibi ruwa na murfin wannan roban ka watsa mashi, sai ya watsa. Ko kuma duk inda ruwa ya yi da shi, iska ya yi da shi, yi yake yi. Ba ya da wani mabda'i nashi da zai ce ni ina tsaye akan wannan ko ga inda nake so in nufa. Duk inda aka yi da shi can yake yi.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة،
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad. A wannan magana tana cikin gaskiyan da take da wuyan faɗa, saboda mutane ƙanana wanda suke ƙasa, tana cikin maganar da ba su iya ganewa. Sai su ga kaman wannan yawan na adadi shine ɗaukaka. Zai iya zama haka a demokradiyya lokacin da ake kirgawa ɗaya, biyu, uku, da babban shehin malami da ɗan tasha, duk mutum ɗaiɗai ne. Wannan kuma dama yana daga cikin haukan demokradiyya. Wannan hauka ne daga cikin haukan da demokradiyya ta zo da su. A musulunci ba haka tsarin yake ba. A musulunci akwai mutum ɗaya daidai da dubu. Saboda haka irin waɗannan mutanen ahlul hilli wal aqdi, irin su ne suke zaɓen shugaba, wanda suka zama mutane aka yadda da hankalinsu, aka yadda da iliminsu, aka yadda da addininsu, aka yadda da wayewansu, aka yadda da wato suka kai wani matsayi, kamar dai a ce majalisa ta dattijai misali, ko wasu dai zaɓaɓɓun mutane a cikin al'umma, zaɓaɓɓu na gaskiya, ba wai saboda kuɗinsu ko saboda influence ɗinsu ba, ko da har masu influence ɗin ma ana buƙata. To amma dai malamai salihai, nagartattun mutane masu zurfin tunani, to irinsu ake tarawa cikin al'umma, sai su su zaɓi, ba wai a zo da ɗan daba da ɗan tasha da ɗan kowa ma dai, kowane mashirmaci da nagartacce, dukansu wai ɗai-ɗai ne. Ka sami babban malami kamar Shehu Abdullahi Gwandu, ka ce wai mutum ɗaya ne. Ka sami ɗan tasha, ka ce wai mutum ɗaya ne, ƙuri'ansu ɗai-ɗai ne. Ai kaga wannan kawai daga cikin kurakuran demokradiyya ne, amma tun da haka ta zo da shi, hakan za a yi ƙoƙari a tafi a kai. Ala kulli halin, wato akramakallah, al'ummar mu Tana buƙatan yawa na gaskiya. In za mu yi magana ta ishara, zan yi magana ta ishara. Yanzu mu ce yawa. To yanzu menene yawa? Menene yawa? In ka zo cikin tsarin ilimi, wake da makarantu tun daga ƙasa har jami'o'i, wake da bankuna, wa yake riƙe da tattalin arziki, wa yake riƙe da tsaro, wa yake riƙe da health sector, wa yake riƙe da abubuwa mafi muhimmanci da al'umma ke buƙata? To wannan shine yawan gaskiya. Gwargwadon nisban ku a cikin riƙe waɗannan abubuwan, gwargwadon nisban ku a yawa na gaskiya. Ba wancan yawan da yawa ne kawai na number, wanda yake galiban galiban idan ba a kyautata amfani da shi ba zai iya komawa ma nikma ga al'umma. Da haka gaskiya, wato addini ya yi umarni da addinin da ya umarni da a yi aure a yawa, tanakahu takafaru, shi ne kuma ya yi umarni da gina ɗan adam nagartaccen ginawa. Shi ne ya yi umarni ya hani da zaman banza. Shi ne ya yi umarni da musulmi ya yi ƙoƙari ya zama wato musulmi mai ƙarfi. Ƙarfi kuma a nan ka tabbatar ba ana nufin ƙarfin dambe ba ne. Ƙarfi ma'anona yake da shi kowanne gwargwadon. Yanzu ƙarfi ƙila na technology ne. To me yasa ba za mu ɗauki duka waɗannan umarnin mu haɗa su mu aiki da su a lokaci ɗaya ba? Sai yawa ya zama mana rahma, sai yawa ya zama mana ni'ima. Maimakon irin abin da muke gani yanzu a cikin al'umma wanda yake abin tausayi ne kuma haɗari ne ƙwarai ma a cikin al'umma ɗin, irin wannan yawan gairu muwajjah, wanda da yawa daga cikin vices da suke ake fama da shi a cikin al'umma dalilin su kenan. Allah ya kare mu. Na san da yawa da yawan mutane a nan ba san cewa har yanzu a azuzuwa, a makarantu, a garuruwanmu, a cikin class ɗaya na primary school ko secondary school ana samun yara 200, 300, 400 a aji ɗaya ba. Aji ɗaya, class ɗaya a primary ana samun wannan adadin. Al'adhal amar, mafi muni shine wanda ba su sami shigowa makarantar ba sun fi yawa. Mafi muni daga wannan shine wanda ba su sami shigowa ko kuma ma ba su ma tuna shiga makarantar na da muhimmanci ba, sun fi waɗannan da suke cikin makarantar yawa. Da kuma wannan ne yawan da muke magana a kai. Allah ya kare mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.